Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da tsoro dangane da wannan muguwar aƙida. Allah ya mana jagora.
Amin.
A 'yan uwa, lokaci ya riga ya ja, ba za mu yi dogon karatu ba, illa iyaka wato mu kawo tattaunawa guda ɗaya tsakanin sahabbin Annabi Muhammad Abdullahi ɗan Abbas da wani ɗan Kala Kato na zamaninsa, sai mu ji yadda aka fafata, kuma yadda wancan lokaci aka kunyata ɗan Kala Kato. To haka duk inda ƙarya take, Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa barinta sai Allah ya wargaza ta, ya rusa ta, ya nuna ma al'umma cewa gaskiya ɗaya ce, ƙarya ko da sun kai dubu ne ba sa iya rinjaye akan gaskiya. Allah muke roƙo ya yi mana jagora.
Amin.
Akwai wani mutum ana ce mai Nafi a zamanin Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara mai yadda.
Amin.
Sai ya zo ya samu Abdullahi ɗan Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana so ya rikitar da kansa, don ba zai iya rikitar da sahabin manzan Allah ba, ba zai iya rikitar da al'ummar musulmi ba. Sai ya zo da shubuha, ya ce masahabin Annabi, mu mun karanta Ƙur'ani, mun hango rikita rikita a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Mun karanta Ƙur'ani, mun hango saɓani bila adadin a cikin Alƙur'ani. Mun karanta Alƙur'ani, mun hango wato kwangwaba da kwambaya a cikin Alƙur'ani. Wani wurin Ƙur'ani ya ce a yi, wani wurin Ƙur'ani ya ce kar a yi. Ya fito da wannan salon ne domin ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mai, to kamar me kake so ka ce? Sai ya ce ina da tambaya guda huɗu ne, ina so ka warware mun su, in dai kai ɗin nan ka isa ka ba mu sunnar Annabi kariya. Sai ce ni na isa in ba mu sunnar manzon Allah kariya.
Allahu akbar.
Faɗi wannan tambayoyin. Sai ya ce a Ƙur'ani muna karantawa, mun ga wani wuri Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa mana a filin alƙiyama cewa ba a magana, ba a tambaya, ba a cewa komai, shiru kawai ake yi. Wani wurin kuma mun karanta mun ga a filin alkiyama Allah ya ce ana magana. Kai ya aka yi nan Allah ya ce ba a magana, can Allah ya ce ana magana? Ya ce kamar me? Ya ce idan ka shiga Suratul Muminun aya ta 100, Allah ya ce fa'iza nufika fi suri.
إذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Ya ce a cikin Alkur'ani Allah ya ce fa'iza nufika fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala an saba bainahum, sai Allah ya ce wala ya tasa'aluna.
يومئذ ولا يتساءلون.
Yawma idin fala Ya tasa'alun. In an yi busa a cikin ƙaho a wannan yinin, babu wata dangantaka, kai babu ma wani magana, babu tambaya, ba wanda zai ce ma wani yaya, ba wanda zai ce ma wani ya akai, kai babu hira, an datse, babu tambaya. Sai ya ce to ina jin ka, a ina kuma kaga Allah ya ce za a yi tambaya? Ya ce in ka ci gaba za ka ga Allah ya ce uhshurul ladina zalamu.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم.
Sai ya ce ya abin yake? Waqifuhum.
وقفوهم.
Na'am.
إنهم مسؤولون.
Me za a tambaye su?
ما لكم لا تناصرون.
Bal humul yawma.
بل هم اليوم مستسلمون.
Wa aqbala.
وأقبل بعضهم
على بعض يتساءلون. Allah ya ce uhshurul ladina zalamu, kai ku je ku kamo kafiran nan, ku je ku kamo azzaluman nan, ku je ku kawo, ku tarkato a koro mushrikan nan, duk ku kawo su. Wa azwajuhum, kai Allah ya ce hadda matansu su ma a taho da su.
وما كانوا
Wa ma kanu ya abuduna, Allah ya ce duk abin da suka kasance suna bauta mawa shi ma a taho da shi. To yanzu gashi na an taho da su, sai Allah yake cewa min dunillahi fahduhum ila siratin Jahim.
jahim.
Seta su wuta za su je. Sai Allah ya ce waqifuhum, kai kuma tsaida su, innahum mas'ulun.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Me ake tambayar su?
ما لكم لا تناصرون
Malakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun.
مستسلمون.
Sai Allah ya ce wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalu.
على بعض يتساءلون.
Yanzu can Allah ya ce ba a me, ba a tambaya.
Tambaya.
Nan kuma Allah ya ce ana me?
Tambaya.
Ana tambaya. Ba san ko kun gane ba. Sai wannan Nafi sai kalla sahabin Annabi Abdullahi dan Abbas, sai ya ce to ɗaya kenan.
Na'am.
Ya ce ka ce huɗu ne tambayar? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ina jin ka na biyu. Ya ce tambaya ta na biyu, muna karanta Alkur'ani sai muka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, wato ya tabbatar ma kanshi da lafazin wato kana. Ya Allah zai ce kana? Jama'a ba kuna fahimta me yasa Allah zai kawo kana, ya kasance, ya kasance a da, banda yanzu kenan?
A da.
Ya ce kamar ya? Ya ce ga wurare da yawa a cikin Ƙur'ani, innama taubatu.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب أولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Sai ya ce Sai ya ce na da Allah yana magana dangane da tuba, ƙarshe abin da za mu ɗauka saboda lokaci, wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance aliman, mai ilimi, hakiman kuma mai hikima. Da ne yake da ilimin da hikimar, yanzu bai da shi. Sai ya ce to na ji ɗaya.
نعم.
Ya ce ga wata ma, Allah ya ce wa ma za alaihim law amanu.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Sai ya ce kaga wa kana Allahu bihim alima, Allah ya kasance dangane da abin da suke aikatawa alima, ya sani. To a da ya sani ko har yanzu bai sani ba?
Yanzu bai sani.
Sai ya ce to kaji ya ce eh. Ya ce kai ga mata uku nan, ka je man yashfa'a shafa'atan hasana.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Wa man yashfa'a.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Sai ya ce me?
وكان الله
Wa kana haka ne
بكل شيء حسيبا.
yawa alima ko a muqita yawa.
وكان الله بكل شيء مقيتا.
Takbir. Ka san kwamfuta ko virus zai kama ta, to akwai yanda take sai ce watsi da virus ɗin. Allah ya datar da mu. Sai ya ce to na ji tambayar ka ta biyu. Ya ce ga tambaya ta ta uku. Allah ya nuna ba a ɓoye mai magana, ba wanda ya isa ya ɓoye ma Allah zance. Ya ce kuma a Ƙur'ani na je na karanta sai na ga ga wani wurin kuma Allah ya ce an ɓoye mai magana.
To.
Sai ce ina ne ka karanta kaga ba a ɓoye ma Allah zance? Sai ce ka je ka karanta Suratul Nisa'i. Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin
فكيف إذا جئنا من كل أمة شهيدا وكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
bi shahidin. Na'am.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Na'am, me zai faru? Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Ya zaka ga in mun zo mu kowace al'umma da mai shaida a kanta? Abinda duk kai a duniya Allah ya kawo shi, gashi yau ka gani. Ga wanda zai tsaya ce eh kayin waje ina bika ala haula'i shahida.
وجئنا بك
Allah ya ce muka zo da kai za ka yi shaida akan al'umman nan yawma idin. Allah ya ce wannan yinin ya waddu alladhina kafaru, kafirai za su yi fata su yi kwaɗayi, law tusawwa bihimul ard, su ji dama amma maida su su ma su koma ƙasa, wala yaktumuna Allah hadisa.
حديثا.
Allah ya ce a wannan yinin babu maganan da za su ɓoye ma Allah in an tambaye su.
Ya ce ana Allah ya ce ba ɓoye mai magana. A can wurin kuma Allah ya tabbatar ana ɓoye mai magana. Ya ce ina ne? Ya ce ka je karanta wa yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu lil ladzina
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم
Na'am. Na'am. Asharaku aina shurakaikum alladhina kuntum
الذين كنتم تزعمون.
summa lam takun.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Allah ya ci gaba da cewa wa yawma nahshuruhum jami'an, radda za mu tada su gaba ɗaya, kowa zai tashi ranan, kowa zai tashi, ba wanda zai ɓoye a cikin ƙasa.
لا إله إلا الله.
Allah ya ce ga kowa ya tashi, kakanka da baka taba gani ba gashi ka gani, wanda ya haifi babanka ya tashi, ƴaƴanka sun tashi, matanka sun tashi, mutanen anguwanku ga sunan gabaki ɗaya an tashi a filin alkiyama.
لا إله إلا الله.
Allah ya ce summa naqulu lil ladzina asharaku, ranar za mu faɗa mu tambaya waɗanda suka yi shirka, waɗanda suka yi shirka, Allah za mu ce musu aina shuraka'ikumul ladzina kuntum taz'umuna, su wa ina waɗannan allolinku waɗanda kuke rayawa cewa su alloli ne, suna ina yau?
أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
Za su shiru. Allah zai ce summa lam takun fitnatuhum illa an qalu, sai su shiru. Abinda za su ba da ansa, qalu wallahi, sai su ce Allah muna rantsuwa, ya rabbana muna rantsuwa, ma kunna mushrikina, wallahi ko a duniyar mu ba mu shirka ba.
والله
Allah ya ce unzur kaifa
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
na'am, Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Allah ya ce ku kalle su yau yadda suke ƙarya a karan kansu. Unzur ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun.
كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah zai ce abin da suka kasance suna kirkirowa na kiran ƙarya yau sun neme shi ya ɓace, ba su gan shi ba.
ضل عنهم
Yanzu sun yi ƙarya ko ba su ba? Sun ɓoye ma Allah ko ba su ɓoye ma Allah ba?
sun yi gaban
Ya ce masahabin annabi to a nan wurin gashi ya tabbata sun ɓoye ma Allah. Ya ce to na ji tambayar ka na uku, me tambayar ka na huɗu? Ya ce tambaya ta na huɗu babba ce. Ya ce faɗe ta.
to
Ya ce tana da girma. Ya ce faɗe ta. Ya ce a wani wurin Allah ya gaya mana sama ya fara halitta, a wani wurin kuma Allah ya zo ya nuna mana cewa a'a ƙasa ce ya fara halittawa. Ya ce domin Allah ya ce a antum ashaddu khalqan,
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها
na me ya faru gaba? Sai me ya faru gaba? Wal arda akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Duwatsu fa dan me yasa?
متاعا لكم ولأنعامكم.
Alarama ko abin da zai rushe su?
فإذا جاءت الطامة الكبرى
Kaji mai rushe su ta zo.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى
Full stop alarama.
وبروزت الجحيم لمن يرى.
Alarama full stop. Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama? A cikin tunanin da kuke yi, in akwai abu mai wahala a wurin Allah, halittan ku ne yake da wahala ko sama? Domin Allah ba abin da yake mai wahala. Halitta ku da halitta sama wane yafi girma? Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya ce banaha, mu muka halitta sama duk girmanta da kake gani.
بناها
Kai ko dan cikuri, dan tsurut, dan ƙarami da kai, saman nan bata fi ka girma ba?
تافي.
In ka kalla da halittar ka da na sama wane yafi girma?
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walakin na la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi.
ناس
Halitta sama da ƙasa ya fi girma akan halitta ɗan adam.
أكبر ولكن أكثر الناس لا يعلمون ذلك.
Walakin da aksaran nasi la ya'lamun. Da yawa daga cikin mutane Allah ya ce ba su san wannan ba. Sai Allah ya ce rafa'a samkaha.
رفع سمكها فسواها.
Allah ya ce mu muka daga ginin rufin, mu muka daga shi, mu muka daga shi. Ka je ka tambayi kafinta, ga yanan muna tare da shi.
Na'am.
Kafinta na sama ko babban shehin ma ai kafinta ne, ko ba kafinta ba ne?
Yakubu.
Kafinta ne. Je ka tambaye shi yadda suke rufe sama, ka ga hall ƙato, je ka ga yadda za su ɗora katako ɗaya, za su fara ajewa da guda ɗaya da kusa ɗaya, kafin ka je sallah ka dawo, ka je ofis ka dawo, sai ka zo ka ga digga katakai a sararin saman wannan hall ɗin. Wannan bai baka mamaki ba? To in wannan ya baka mamaki, Allah shi ina katakon da ya tsaya?
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Allah ya ce mu muka ɗaga saman ba tare da kuna ganin wani ginshiki da muka sa ba wanda muka tokar sama. Wannan kadai ba za ka gane akwai Allah ba. Allah ya ce sai muka shirya ta, muka daidaita sama.
فسواها
Duk iya ganinka ba za ka ga inda ya kamata a gyara ba a sama. Akwai? Yanzu ka ɗaga kai a masallacin nan, akwai inda za ka ga ya kamata a gyara ko babu? To da ka gano ka ce akwai, ka zo ka gyara. Amma sama da ka ɗaga kai ka ga inda za a gyara? Sai Allah ya ce,
وأغطش ليلها
Allah ya ce ka duba ka ga yadda muka sa duhun daranta. Sai ya ce menene?
وأخرج ضحاها
Muka fitar da haskenta, ga yadda aka fitar da haskenta.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kun ga ƙasa, sai muka zo bayan haka sai muka shimfiɗa ƙasar.
بعد ذلك
Ya ce a nan wurin bayan sama aka fara yi ko ƙasa?
kenan bayan an yi sama.
Ya ce don haka ba mu gane ba. Sai ya ce to ina ne kuma Allah ya ce ƙasa ne aka fara halittawa?
Na'am, ya fara yin ƙasa. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Yawwa da rama. Sai ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini. Shin za ku kafirce ma wanda ya fara halitta, ya kago halittar ƙasa a kwana biyu, a kwana biyu sun mastawa?
وتجعلون له أندادا.
Sannan kuke sa mashi abin bauta wanda ba Allah ba. Sai ya ce me?
ذلك رب العالمين.
To wanda ya halitta ƙasa a kwana biyu shine ubangijin halittu gaba ɗaya.
وجعل فيها رواسي من فوقها.
Allah ya ce ku duba bayan an gama halitta ƙasar an bar ta empty, to abubuwan da aka sa na kayan amfani a kanta da duwar watsu suka danna ƙasar. Idan ka ɗebo yashi, kan ɗebo siminti, idan kana so wannan simintin ya yi ƙarfi, me za ka sa a sama? A'a, ba bulo ba, ina injiniya? In ga yashi ga siminti kuma ana son wannan gurin ya yi ƙarfi, me za a sa? Me za a sa? Duwatsu za a sa.
Wato
Idan ka sa yashi, ka sa siminti, ka sa duwatsu, ya zama me?
kankare.
Ya zama kankare. A ina suka gano haka? Da Allah ya halitta ƙasa ba yashi ba, aka sa chemical a cikinta. Allah ce sai muka ɗauko duwatsu sai muka garwaya aka yanzu an yi kankare.
وبارك فيها
Wa baraka fiya, muka sa albarka a cikinta.
وقدر فيها أقواتها
Albarkan da muka sa, in ka noma gero ya fito, dawa ya fito, wake ya fito, masara ya fito, shinkafa ta fito, barkono ya fito, alayyahu ya fito, tumatar, tarugu ya fito.
في 4 أيام
Allah ya ce duk wannan tsarin da muka yi, Allah ya ce wallahi a kwana 4 kacal muka yi shi.
سواء
Allah ya ce wannan amsa ce ga wanda yake tambaya, ku gaya mai wannan amsar.
للسائلين. ثم استوى إلى السماء
Bayan mun gama ƙasa, Allah ya ce sai muka nufi sama.
وهي دخان
Allah ya ce a lokacin sama tana hayaƙi ne da ka sani, hayaƙi.
فقال لها وللأرض
Allah ya ce ma saman ya kuma ce ma ƙasa,
ائتيا طوعا أو كرها
za mu ba ku umarni ku zo a irin umarnin da muke so ku zama ku zama.
قالتا أتينا طائعين.
Sama da ƙasa suka ce ma Allah za mu ma umarni sama da yadda maha yake wa malamin shi umarni.
فقضاهن سماوات في يومين
Allah ya ce muka ƙaddara saman ta zama guda 7 a kwana 2.
وأوحى في كل سماء
Allah ya ce muka yi mu kowane sama umarni da tsarin yadda za ta zama.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Allah ya ce muka tsara sararin samaniyan duniya da taurari, in ka kalla tauraro sai sama ta baka sha'awa.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ya ce to yau ga aikin mu, kuna ganin aikin wanda ya buwaya, gashi nan mun yi shi kuma kowa ya ga aikin. Sai ya ce to anan Allah ya ce ƙasa ya fara yi, a can Allah ya ce sama ya fara yi. Ya ce kai ba ma amsa, domin hudun nan ba wai iya hudun bane ya kai sahabin annabi, ya ce suna da yawa.
Na'am.
Dan kala katon ne ya ce to amma fara ba mu amsa, muna jin ka, a ba mu amsa, kuma in an tashi ba mu amsan, a ba mu amsan a cikin Alƙur'ani.
Alƙur'ani. Na'am.
Aiki ya zo ko bai zo ba? Malam, karka je muƙabala in baka da ilimi.
Gaskiya ne.
Ka gane, in baka da ilimi karka je muƙabala. Allah ka shiryar da mu. To yanzu ga amsar zai bada, ga lokaci yayi.
Amin. Shi yayi.
Eh, ana wata ga wata ko ga amsa ga lokaci, ga masu marasa aure kuma sun ce sai gari ya waye. Eh, ka san duk wanda ka ji yana sai gari ya waye, to ai ba mata ne da shi ba. To ya ku bayan Allah, saboda na nesa, muna da na nesa Masussuka, alhamdulillahi, Allah mun gode ma.
Na'am. Alhamdulillah.
Jama'a ku ce alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Kun san me yasa muka ce ku ce alhamdulillahi? Masussuka yanzu ba a masallaci muka zo muna tallar aƙidar mu ba. Masussuka a ina yake tallar nashi? A studio. Daga shi sai alaramma,
Na'am.
Yan waje ma protesta ake sa wasu.
sai a sa projector daga waje ka ringa leƙo shi. Masussuka bai yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya ba, ƙaryata su yake yi. To abin da yasa na ce ku ce alhamdulillahi, a yanzu masussukan da yake kafirta, yake zagin 'yan ɗariƙa, ya gudu ya je wurinsu ya haɗa kai da su. Don Allah, wanda yake Kala Kato yanzu ya koma ɗariƙa, mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba? Shi ɗan mu ƙoƙari muke Masussuka ya yadda da hadisai ingantattu kadai. Ana ganewa? Da ya tashi sai ya koma gefen 'yan ɗariƙa, shi kuma ɗan ɗariƙa ba ruwan shi, har hadisi da ifi shi ya yadda da shi, har mafarki shi ya yadda da shi. Daga sama sahihi da ya tashi yaddan gaba ɗaya sai ya tashi ya faɗa a cikin waɗanda su har da ifi ma sun yadda da shi, ba ruwansu bayan Allah.
Su dunkule ba.
Ya ce a dunkule, a haɗa kai.
A haɗa kai. أم يقولون نحن جميع منتصر.
Za mu zo na alaramma yawa.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
To ƙarasa ayan.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Magana ya ƙare, kaga case ya ƙare.
Just close.
Case close kenan. Ana fahimta? Da ya tashi sai ya koma wurin yan ɗariƙan. To ni na ji daɗi domin ranar maulidi ba na gan shi da carbi ba.
Na'am.
Shehin da ya je riƙe carbi a shi kan shehin sai da ya kura ma carbin ido ya ga wai mafarki yake ko da gaske ne. To shi dai ya san babu carbi a Qur'ani.
Ƙur'ani.
Ana rama ku dai kuka san Qur'ani, ba san ko akwai ayan carbi ba. Ya ayyuhal ladzina amanu carbi carbu wasu babu wannan carbu din.
Carbu.
To amma tun da ya riƙe carbi, shi kan shi shehin sai da abu ya bashi mamaki, ya ce kai, ya ce yaudara wani ya fi ka iyawa, domin wannan tulelan mutumin kai da ganin masu sika kasa ya san yaudara.
Tabbas.
Da haka yanzu da ya dawo ya riƙe, sai ni zan so ranar maulidi.
Na'am.
Domin shi a wurin masussuka bai yadda a riƙe komai ba sai ƙur'ani. Shi kuma a wurin ɗan ɗariƙa salatul fati ta fi ƙur'ani sau 6,000.
Ya za su haɗu to?
To yanzu an haɗu, ni zan so ranar maulidi in ganda za a yi maganar falalan salatul fati a gama sai a ce Masussuka zai yi ta'aliki. Abu na ƙarshe, idan ka kalla nasarar da ya sa na ce mu ce alhamdulillah mun samu nasara.
Alhamdulillah.
Kano da ba mu gane wai ahlus sunna ne suke da ƙarfi ko bid'a. Jama'a na ganewa? Sai ada aka zo ƙadiyar nan sai muka ga cewa ahlus sunna ashe su ne ba ma Kano ba, duk duniya ashe mabiya manzon Allah su suka fi kowa yawa.
Duniya. Gaskiya ne.
Sai gashi Allah ya rusa duk taron da suka yi, ya kunyata su, sai abu ɗaya ya rage masu, ya za a yi su nuna ma duniya suna da yawa. Sai aka yi gamayya cewa za a yi yawmun rasul, ranar manzon Allah.
Ina aka samu shi kuma?
Kowa ya gama shiri, za a zo a yi rawar banjo, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, su masu suka duk an gama tsari, za a je a yi rashin mutunci. Allah ya saka ma gwamnan Kano da alheri. Sai ya ce wannan sai ya soke ta.
Amin.
Sai wani ya ce to tun da ba a kulle Malam Lawal ba, to Abdul Jabbar ma a fito da shi. Shi Abdul Jabbar yana Kano, ina ɗan uwan shi suna zuwa su gudu a kai mai abinci, ya ɗan ga family, a ɗan yi tattauna. Da suka matsa sai an sake shi, sai aka ce to a ɗauko shi a kawo shi Kuje.
Na'am.
Yanzu sun ja ma aiki ko ba su ja ma aiki ba?
Sun ƙwaro mashi.
Daga Kano a zuwa Abuja akwai wahala ko babu? To daga nan kuma in sun ƙara magana, to lahira zai tafi. A da ka zo Kuje ka san kana jin kamshin lahira. To don haka ƴan uwa, saboda lokaci, abinda muke muku albishir da shi, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar.
Allah.
In Allah ya kai mu ranar ita yau, mutanen Lambata sun ce wannan matasan suna neman alfarma kar wanda ya sallar la'asar sai a garin Lambata, domin za a fara irin wannan karatun sai gari ya waye.
Amsoshi.
Amma ni gari na san inda zai waye mu, a Kaduna Road ne.
Na'am.
A ba ina bayan mata na yi.
Haka da
Eh, wanda bai da mata kuma yana can bayan fulan shi. Eh mala, ai rashin mata bala'i ne. Eh, duk wanda kaga bai da mata, to fara lissafa mai ranar da zai mutu, domin hawan jini zai kashe shi.
Na'am.
Eh, haka karatun yake. Allah ka datar da mu. Matan kuma kar ka tsaya da guda ɗaya, dan mata guda ɗaya illa ce. A to dan kana da guda ɗaya malam, ka je ka lissafa duk wanda ka ga ya mutu an kai shi makabarta, in ka bincika ka ga mai mata ɗaya ne. Ya su sun fi saurin mutuwa. Aba bar su masu mata ɗayan nan. Allah ya mana jago. Kai ma ɗaya ne Allah ramma. Aba Allah ka datar da mu. To ƴan uwa, muna addu'a Allah ya kara mu wannan majalisi albarka.
Amin. Amin.
Imam Sani, Allah ya sa mu rayuwa albarka.
Amin. Amsoshinka.
Babanmu
Amsoshi za ka faɗa a Lambata?
yawwa, ba tambayoyi ma Abdullahi Abbas ba?
Tambayoyi kai.
To ai sai mu haɗu a Lambata.
Na'am.
E, tambayoyi yayi, tambaya masu ƙarfi, kuma ya ce a bashi amsa ko guda nawa?
Sai mu ji amsa. Guda huɗu.
Guda huɗu. To masu a Lambata.
Na'am.
Allah ka sa albarka, ka yayi mana wahala duniya da lahira.
Amin. Amin.
Wannan ƙasa ta mu Allah ka shiryar da su.
Amin.
Canje-canjen da muka samu na jami'an tsaro, Allah ka sa albarka a cikinsa.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.